Wani ya ce min ayyukan duk da ya sa a gaba yana yi, target ɗinsa miliyan 100 yake nema. So abun nasa ya burge ni kuma confidence ɗinsa ya bani ƙayi ƙwarai da gaske. Na kuma ƙarfafe shi akan cewar kada ya taɓa karaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annazul Hamid. A yau muna tafe da wani jalabi wanda ake yin sa da niyyar buɗe har ƙofofin samu, da niyyar buɗe ƙofofin arziki. Ayyukan duk da kake yi na jalabi, ayyuka ne da suke yi. Kawai abunda ba su so, ba su son ka sare, ba su son ka karaya. Yadda ka dage ɗin nan, to ka zage dantse. Wani ya ce min ayyukan duk da ya sa a gaba yana yi, target ɗinsa miliyan 100 yake nema. So abun nasa ya burge ni kuma confidence ɗinsa ya bani ƙayi ƙwarai da gaske. Na kuma ƙarfafe shi akan cewar kada ya taɓa karaya, ya zage dantse ƙwarai da gaske. Idan ya dage, Allah zai cika masa burinsa, ya samu ma fiye da abin da yake so. Saboda haka shi naci ake so kuma da rashin karaya. Man salaka darba wasal, wanda duk ya hau hanya yake tafiya zai je inda yake so ya je insha Allah. Allah ya datar da mu. Wannan aikin wani siga ne na istighfari wanda ake yin sa: astaghfirullah ar-razzaq, astaghfirullah ar-razzaq, astaghfirullah ar-razzaq, astaghfirullah ar-razzaq. Wannan istighfarin ana yin sa 33, wato adadin jalla kenan. Jalla, jalla 33. 33 haka ake karanta shi. Astaghfirullah ar-razzaq, astaghfirullah ar-razzaq, astaghfirullah ar-razzaq. So bayan nan sai ka karanta sunan Allah na jamala, wato basiɗu kenan. Shi kuma za ka karanta shi adadin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu, mimi 40, ha'i 8, mimi 40, dali 4. In ka haɗa zai baka 92, wato 92 kenan. To bayan ka ja astaghfirullah ar-razzaq 33, sai ka karanta ya basiɗu, ya basiɗu, ya basiɗu, ya basiɗu 92. To bayan nan sai ka karanta ayar awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wannan ayar zaka karanta ta ƙafa bakwai. Zaka karanta ta ƙafa bakwai tare da halarto da niyyar jalabi. Wannan aya tana cikin Suratu Zumar aya ta 52. To in Allah da tabaraka wa ta'ala, idan kana wannan aikin koda a sati sau ɗaya ne, to zaka ga buɗewar alhairi, musamman ranar Juma'a, bayan sallar Juma'a kai tsaye. Kowace rana ana iya yi, amma dai musamman wannan lokacin. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.